Zai ƙyale ka. Kada ka taba zaton son zuciyarka zai ƙyale ka dan wai kana riƙe da tafarkin sufaye. Wata rana Shehu Abdulkadir Jelani yana halwa, sai ya ji wata murya ta ce, "Shehu Abdulkadir, an karɓi aikinka, ba sai ka sake yin wani aiki ba." Sai Shehu Abdulkadir ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Can sai ya ji an ce, "Shehu Abdulkadir, ya ka gane makida ta?" Sai Shehu Abdulkadir ya ce, "Na gane makida ka saboda Allah la ya amuru bil fahsha'i wal munkar. Allah baya umarta da alfasha da mummunan aiki. Allah baya umarni da shi. Duk inda ka ji an ce ayi alfasha, ayi munkari, shedan ne. Saboda kakkai da wai kai to bara ka ji abin da Shehu Ibrahim yake cewa: As'aluhu yudima lil hifza mata mada umri falam artad rida zawir rada. As'aluhu, ina roƙon Allah, kun ji dai yadda ya bayanin kansa ko? Yace to ina roƙon Allah yudima lil hifza, ya dawwama man da tsarin sa, falam artad, ban taba sa rigar, ban taba sa rida mayafin zawir rada halakaku ba. Kaga ashe a nan akwai wanda za su sa mayafin halakaku. Shehu Ibrahim ya ce to Allah ya kiyaye ni kada in sa, ban taba sawa ba, Allah ya kiyaye ni kada in sa. Ya ce waɗanda kuke ganin suna cewa suna tare da 'yan wazifa ko suna tare da sufaye, suna taɓar gaza, ba sa sallah, ba sa azumi, suna abubuwan da ya saba wa shari'a, to ga yadda suke: Tamarradal ba'du wa ba'dun awwala wa ba'duhum shaqa wa ba'dun jahila. Yace tamarradal ba'du, wasu suna sane, sun san aika aika suke, suna sane fasikancin suke so za su yi, suna sane ibada ce ba sa son su yi, ba su jahilci muhimmancin ta da wajabcin ta ba, amma kiyawa suka yi min sisi imma shakiran aw kafura wa hadainahu najdain bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Wanda duk ya gyara ya sani, wanda ba ya bata ya sani. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce tamarradal ba'du, wasu suna sane suke kin sallah, wasu suna sane suke cewa duk mace su mace ce a wajensu, sun zama jakai, sun zama 'yan bunsuru, sun zama dabbobi. Wannan shine saboda haka fasikanci wanda duk suka ga dama za su yi. Shehu Ibrahim ya ce da gangan suke. Tamarradal ba'du wa ba'dun awwala, wasu kuma tawili ne ba'idi. Mutum ne zai je Bakiyawa, da ya je tasha da azumin Ramadan sai kama cin abinci. Aka ce, "Wani lafiya?" Ce, "Ai tafiya zan yi." "Ina za ka ce?" Ce, "Bakiyawa zan je. Ai ka san an ce in za ka yi tafiya ka aji azumi, shi yasa na aje, Bakiyawa zan je." Dan Allah, zuwa Bakiyawa aji azumi? To shine wa ba'dul awwala, sashe tawili suka yi, ai na ga wani shi ma baya sallah, saboda haka to ai su ne shi ma sai in bar sallah. Ai na ga wani yana taushe matan mutane, ai shi kenan ni ma sai in rinka yi. Ai na ga wani yana gaya wa Allah bakan magana, ni ma sai in yi. Wa ba'dhum shaqa, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Akwai waɗanda Allah ke cewa shaqawa ta azal ita ce take tare da su, saboda haka suka ƙi dawowa daidai. Wa ba'dun jahila, wasu kuma duhu ne ke dukan duhu, ba karatun. Akwai wani mutum kullum nukan so in ba da labarinsa. Ni dai a masallacin Shehu Tijjani tsawon shekara 22 da ne ina limanci, wallahi in aka tambaye ni sai in ce ina, in aka ce da ni ina hadiman masallaci, sai in ce ina ciki. Amma wata rana sai zo ya ce da ni, "Liman, wallahi wasu ne suke cewa sai ka yi addu'a mai kyau sai ka ce albarkar Shehu Tijjani." Ka ji fa, kullum da shi ake wazifa, da shi ake zikirin Juma'a, amma kuma yanzu yake faɗa wannan magana. Zan yi fushi, na ce to Shehu Tijjani ne bai yadda a yi tawassuli da Allah bai yadda ba, ko kuma idan kai addu'a kai tawassuli ta ɓaci? Sai wani mutum ya taɓa ne ya ce, "Haba malam, me za ka ɓata ranka akan wani?" Tun Zamana da shi ban san yayi ƙawa'idi ba, ƙawa'idin nan bai yi ba, amma kullum shine masallaci kusa da liman. To yaya? Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce wa ba'dul jahila, wasu jahilci ne yake mugun damun su, suke aikata aika-aika, suke aikata katobara, suke saba wa Allah, suke ganin daidai ne. Shehu Ibrahim ya ce wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahji Hashimi. Wanda ya ce ni Shehu Ibrahim qad adlaltu, na fatar da mutane, fal haqqu shahidun, Allah shine shaida.
Gaske.
Wanda ya ce na fatar da wani, to Allah shine shaida. Da annani, abin da ya sa ni ma hidtu, ban kauce ba, an nahji Hashimi, gaban shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za a laƙa ma? Shehu Ibrahim ya ce falam ara tagayyiran wa lastu mubaddilan fa mazhab ghayr al-Hashimi lastu azhabu. Yace falam ara tagayyiran, ni ban taba ganin wani canji da za a yi wa addinin Allah ba, wa lastu mubaddilan, ban kasance ina canja abinda aka samo shi daga annabi ba in ce baki za a yi ba, ba haka nake ba. Kuma fa mazhab ghayr al-Hashimi, tafarkin da ba na Annabi Muhammadu ba, lastu azhabu, ni ba zan bi shi ba. Shehu Ibrahim ya ce kafani kafani ba baqitu fala ura fala ara fasadan salahan bal udimu kifani. Yace kafani kafani, abinda zan faɗa ya ishe ni duniya da lahira, ya ishe ni shaida a wajen Allah, ya ishe ni shaida a wajen bayan Allah na kirki. Fala ara fasadan salahan, abu mara kyau ba zan taɓa ganin ya ce mai kyau ne ba, ba zan taɓa mai da abu mara kyau mai kyau ba. Bal udimu kifahi, kullum ƙoƙari nake in zage dantse wajen keɓo waɗanda suka kauce wa hanyar daidai, in biyar da su hanya mai kyau. Shehu Ibrahim ya ce ana wa ahbabi rijalun salimun ya hashuruna fi zumratan misalimi. In kana son ka ga alamar almajirai na, ni da almajirai na mutane ne masu zaman lafiya. Wanda mai girma kan toma yanzu shi zai tabbatar da haka. Duk Najeriya, duk inda Shehu Ibrahim yake da almajirai a duniyar nan, fayil ɗinsu fari ne kan, ba su da tashin hankali, ba su da rigima, ba su da wani abin da underground wanda suka binne na tayar da hankali ko fitina. Mutane ne salin masu zaman lafiya, ba sa rena kowa, ko mutane ne jajirtattu wajen bautawa Allah. To saboda haka jama'a, samari, ku ne ake ja, ku ne ake fizga. Za ka ga mutum yana cewa ai shi ai ya gane ne. Me ka gane?
Komi.
Ba abin da ka gane sai shirme. Kun ga shi abin da na so ɗazun in gan shi sharif abin nan ɗinsa ba, yana magana ne akan muhimmancin akwai abin da ake cewa da shi musulunci, akwai abin da ake cewa da shi imani, akwai abin da ake cewa da shi ihsani. Ihsani ɗin nan a nan ne tasawuf ya fito. Ina so har ila yau abin da yasa na zo da wannan littafin ba wannan bayanin ba ne kawai. Ya kamata mu waɗanda suka ba almajiran Shehu Ibrahim ba, ko waɗanda suka fahimci Shehu Ibrahim a karkace, Shehu Ibrahim ba ɗan wahadatul wujud ba ne, a fahimci wannan. Shehu Ibrahim ba ɗan ittihadi ba ne. Shehu Ibrahim baya cikin mazhaba ta batiniya. Wannan duk Shehu Ibrahim baya ciki. Wasu a yanzu saboda zamani na globalization da ka shiga cikin masu ilimin falsafa, ka samu wasu mutane kawai dama da yake baka da ilimin tasawufin, kawai sai ka rikita. Yanzu kwanan nan waɗannan shakiyan yaran sun fito da wani sabon abin nan kaset da ake yawo ne. Yan shirme, yan shegantaka ne, yan shegantaka ne ranka yake, yan shegantaka. A ce a mai da mutane jahilai. Abin da yau Shehu Ibrahim da zowarsa ƙasar nan shekara 80 da ɗoriya, ba a taɓa jin wannan shakiyanci ba sai 'yan shekarun nan. Shi yasa nake gaya mana cewa wannan globalization din ya kamata kowa ya san shi. Wai su abin da suke cewa wai su wahdatul wujudi ne, wane ne Allah ne, wane ne shi ma Allah ne, Wane ne shi ma Allah ne, wa kowa ma Allah. To Allah nawa kenan? Ba iyaka. Ina za ka danganta wannan ga Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim abin da yake magana, yana bayani ne a cewa wa Ahmad Rabbi laysa sirri aqirun wa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki. Ina gode wa Allah, ina gode wa Allah, sirri na ba bakararre ba ne ba. Dan mitsitsin almajiri na ya kuɓuta ga barin ya hada Allah da wani abu.
Gaskiya.
Abinda Shehu Ibrahim yake kira a kansa shine a fahimci ma'anar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kawai shine a fahimci la ilaha illallah, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu. Wannan shine abin da yake kira. Allah guda ɗaya ne, la sharika lahu fi zatihi, la qasima lahu fi zatihi, wahdahu la sharika lahu, la qasima lahu fi zatihi, wa la sharika lahu fi af'alihi, wa la nazira lahu fi sifatihi. Rabbi wahidun, rabbi wahidun ahadun, la thaniya lahu, la yahwihi zamanun, wa la yudawiluhu makanun, wa la yudraku bil hawasi, wa la yuqasu bil miqyas. Wannan shi abin da shi Allah ɗaya ne, ka fahimci Allah ɗaya ne. Abinda ake cewa azkarun tarbiyyati, a baka ambatan Allah, waɗannan ababen su za a baka ta karantawa, kai ta karantawa. Idan ma'anar ta ɗarsu a zuciyarka, ka fahimci Allah ɗaya ne, shikenan. Za ka wannan shine muradi. Ka fahimci Allah ɗaya ne, shikenan. Amma idan misalin kan ana tambayar ka ga Allah, Allah ai Allah ga ka sama, ga ka ga waye, to ai kaga akwai sauran aiki. Amma idan hankalinka, tunaninka ya fahimci Allah ɗaya ne, wannan fahimtar cikin saƙon za ka yi ta. Kuma dole ka ɗaga kai ka ga sama tana nan sama, ƙasa tana nan ƙasa. Abin da yasa a nan, ƴan uwa, ina son koma wa masu ilimi na ainihin wato masu ilimi na literature, masu ilimi na literature, masu ma'ana ilimi na adabi. Ka koma ga Larabawa, yadda mutum zai kare a cikin son wata mace. Ina fata ana bin magana ta.
Na'am.
In ya kare a cikin son ta, ya zamanto baya zama cikin mutane, sai ya tafi daji ya nemi mata waƙa, yana tunani a kanta. Wani abun mamaki, wallahi sai ya rinka ganin ta tsakanin sama da ƙasa, sai ya rinka ganin ta tsakanin sama da ƙasa. Amma dan Allah, wannan abin da gaske ne? Ita ce? Ita ce? Kaga wannan ba ita bace. Saboda haka shi yake ganin haka. Kaga wannan wani abu ne wanda ya shafe shi, ya shafi waninsa, ya shafi kanansa, ya shafi wansa, ya shafi yan garinsu. To haka sha'anin ilimin ma'arifa, sanin Allah wani abu ne da yake ɗarsuwa a can ƙuryar zuciyarka, kuma abin da zai ɗarsu shine ɗayantakar Allah. Allah bai da abokin tarayya. Shi ke nan ka fahimci wannan, kuma sai ka dawo ka ci gaba da me? Ka ci gaba da abubuwan da suke, ka ci gaba da abubuwa na mu'amala, ka ci gaba da abubuwa na ibada, ka ci gaba da abubuwa na rayuwa. A ba misalin ka ce, a to ai ni tunda Allah ɗaya ne, ya ai koma mai ɗaya, koma ma ɗaya ne. Shi kenan, tunda Allah ɗaya ne, ai babu wani abu sai shi. Shi kenan, wannan bangon ma shi ne, wannan bishiyar ma ita ce. To Allah ya zama nawa kenan? In aka ce ga Allah ga bango, an samu Allah nawa? In aka ce ga Allah ga bango ga ka, an samu Allah nawa? Amma Allah ɗaya ne kawai. Idan ka fahimci wannan, to ka fahimci abin da ake so na sanin Allah. Amma kuma the same time kana daga kai za ka ga sama. Idan ka daga ka ga sama, to tashi kai je kai sallah, ka je kai azumi, ka je ka bi iyayenka, ka je duk abin da ake na kirki, ka yi ƙoƙari ka ga wannan abin ka yi shi. Amma ba wai ka ce ai kai shi kenan, ai kai ka gama komai, ka gano komai ba. Abinda Shehu Ibrahim a wannan language din na sufaye ana cewa da wannan situation din jazaba. Shehu Ibrahim ya ce idan ka samu kanka na ɗayanta Allah ɗin nan, na ɗayanta Allah ɗin nan, to lalle ka dawo kuma abinda ake cewa da shi baƙa'i. Ka ƙare a cikin Allah.
Ka ƙare a cikin Allah, to sai kuma ka dawo a cikin baƙa'i. Wannan language ne na su sufaye. Yake cewa laqad khaba majzubun saha wa tamarrada wa lam yuhsin ta'at ma la'anil huda. Yace laqad khaba majzubin da yake saha ya wartsake, ma'ana abin da ke wartsakewa, ka daga ido kai ka ga sama akwai sama, ka ga ƙasa akwai ƙasa. To kuma ina kuma zancen a ce shikenan ai komai Allah ne, ta taso? Ka ba taso ba. Saboda haka tunda dai ga sama kana kallo sama ce, kuma in aka muntsile ka zaka ji zaki. To kaga kenan saha ka wartsake. To mutumin da ya zama saha wata marrada, ya wartsake kuma ya tsaya ya dinga taurin kai, laqad khaba. Shehu Ibrahim ya ce ya tabe.
Shar.
A nan ɗan uwa ya kamata mu gane akwai abin da ake cewa da shi ma'azuri a language ɗin sufaye, amma a language ɗin shari'a ana cewa da shi majaluni, mahaukaci. Idan ka zama mahaukaci ko ma'azuri, shikenan kada kai sallah, ka fito tsirara. Wa zai ce ka je kai sallah?
Babu.
Ka zo ka sha ruwan kwatami, wa zai ce ka zo kai sallah?
Babu.
Ko ka ci kashi, wa zai ce da kai kai sallah?
Babu.
Amma ka samu kaya masu kyau ka sa, ka samu farfesu da abinci mai kyau ka ci, mota za ta zo ta yi ka tsaya, za ka tsallaka titi ka duba gaban ka hagu da dama, kuma ka ce ba za ka yi sallah ba. A ba ma'arifa ba ce wannan, shakiyanci ne.
Gaskiya. Ƙara lafiya.
Amma in kana son ka bar sallah, fito mana tsirara.
Gaskiya.
Ka daina sa kaya, to shi kenan ka zama ma'azuri. Saboda me? Ka zama majaluni. Majaluni idan mutum ya rasa hankalinsa, shari'a Allah shi yake so mu cewa ya haƙura da ibadarsa. Amma muddin za ka sa kaya, ka sa sutura, ka san kai ne wani, kana guri kaza, ka ce ba ka sallah, to wannan wallahi ni ina kira ga jami'an tsaro, ya kamata su yi maganin wannan mutane. Bai kamata a ce ga wani baya sallah ba kuma a ƙyale shi. Rashin duka ne, rashin aikin hukuma ne, ba ta yi aikinta ba. Dama da zarar ba ka sallah, ce wani ta kai sallah, in ka kiya alƙali ya ba da authority a zo a caccauɗa ma bulala. Amma ba ke ka ya shari'a ta yadda wanda aka ce sallah yana da tantama a kanta, ba ku da hadar aka ce ba. Sallah kayan wasa ne. Saboda haka yan wanda zai yi kada ya jingina wa Shehu Ibrahim.
Gaskiya.
Ya jingina wa wani shashasha can ba tsarkakakken bawan Allah ba irin Shehu Ibrahim. Wa man wajada al-matluba falyas'a shakiran, wa illa fa jazmu ar-ruhi nahju uli rada. Wa man wajada al-matluba, wanda ya samu fahimtar cewa Allah ɗaya ne, ba ya da abokin tarayya, kuma ya fi ƙarfin idan ɗan adam ya gan shi, ya fi ƙarfin wani guri ya iya ɗaukarsa. Kamar yadda na faɗa magana da sai Ali yake cewa Allah ɗaya ne, la ba ya da rabi a cikin zatinsa, wahidun la qasima lahu fi zati, ɗaya ne ba ya da yadda za a raba zatinsa, kuma wahidun fi af'alihi, aikata aikatansa shi kaɗai ne, la sharika lahu fi af'alihi, ba ya da abokin tarayya a cikin aikinsa. Kuma Allah wahidun fi sifatihi, a cikin sifarsa la nazira lahu, ba da kini. Wannan shine abin da Sayyidi Ali ya faɗa, yace Ubangiji na ɗaya ne, Ubangiji na ɗaya ne, babu na biyunsa. La yahwi zamanu, la yahwi makanu, guri ba zai iya taro shi ba, wala yadawu makanu, la yahwi zamanu wala yadawu makanu, guri ba zai taro shi ba, guri ba zai iya ainihin wato ya wasafa shi ba, kuma ba za a yi kiyasta shi da wani ma'auni ba. Wannan shine Ubangiji. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake sanin Allah, wani abu ne wanda ya shafi birnin zuciyarka. Babu wani dalili da zai sa ka zo ka danganta abin da yake ba haka yake ba, kuma ka nemi ka sa ƴaƴan mutane a cikin sa. Wannan baya halitta. Su bayan suna cewa wala taqtadi billadhi zalat shari'atuhu Wa in ataka bi anba'in anillahi, wanda baya bin shari'a kada ka kuskura kai koyi da shi, ko da ya zo maka da wani bayani daga Allah. Samari, bara in gaya muku abin da yasa muke gaya muku wannan hanyar da yara suke bi ba ta ɓillewa, ba ta ɓillewa. Kuma bara in gaya muku wata magana, daga nan sai barin addinin, daga nan sai barin in kai an ma bar addinin, daga nan sai ƙara shiga duhu. Zan ba ku example da abu ɗaya. Addinin Annabi Isa da ya zo da shi a Linjila, Linjila ɗin nan ba ta da security daga Allah. Attaura ba ta da security daga Allah. Allah bai promise na baiwa Linjila security ba. Allah bai promise na baiwa Attaura security ba. Allah bai promise na baiwa Zabura security ba. Allah bai promise na baiwa wani littafi daga cikin littattafan da security ba in ba Alkur'ani ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka yau za a ga wasu masu addinan sun bar addinin saboda na gaskiyar babu. Me ake yi? An koma an haɗa kai da malaman tsafi. Malaman tsafi, za ka shiga wajen ibada suka ga ka ga mai jagoran ibada ya yi haka, duk mutane sun faɗi, wai duk suna da aljanu. Kai ka wannan tsafi ne. Haka fa zai yi da yatsansa, duk sai su faɗi. Ka dinga duba channel channel na wasu masu addinai, za a ga haka ake. Saboda haka cocin da ta fi cika wacce aka fi irin wannan tsatsuba. To abin da ake gudu ga ku samari, bara in gaya muku wani abin da ba ku sani ba. Akwai shayaɗinil jin, aljanun da suke ba musulmi ba ne, suna nan. Akwai aljanun da suke musulmi ne. Akwai wani sirri da masu malaman tsibba suke da shi, ana cewa da shi jaljalutiya. To be very careful, ku bi a hankali. Jaljalutiya ɗin nan baƙin aljani ne zai fito maka ya ce me kake so? Ka ce kaza. Ya ce an gama, ni kuma kaza nake so kai ma. Idan ka ce rayuwar duniya ce a gabanka, agreement ɗin da za ku yi da waɗannan baƙaƙen aljanun kenan. Duk abin da kake faɗa sai ya yiwu. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Mutum ya kama Allahnsa, ya kula da Allahnsa. Karama abin da ke ƙa'idarta ba a tahaddi. In kai waliyi ne, yanzu a yi mana ruwan sama, wannan baya ciki. Yawwa, kuma duk yadda kake da kusanci ga Allah, bai kamata kai ka zama kane wa Allah rashin kunya ba.
Gaskiya.
Dan Allah jama'a, misali zan ba ku. Mutum ne yake abokin shugaban ƙasa, tare suka yi firamare, suka yi sakandare, daga nan shi karatun nasa ya lalace. Shugaban ƙasa ya je jami'a, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye. Ran nan suna cikin abin da sai wani classmate ɗinsa ya ce, "Da Allah ina wani?" Ya ce ina ne. Ya ce, "Da Allah zo man da shi." Suka shiga ɗaki a gidan shugaban ƙasa, aka taba, aka yi zage-zage na ɗalibai, aka fito ya sallame shi. Saboda me? Saboda kusancin da yake da shi. Ana jin maganar nan tawa?
Rai.
To wai shi saboda shi ai abokin shi classmate ne na shugaban ƙasa, sai da shugaban ƙasa ya yi dressing ya zauna, ministoci sun zagaye shi, yan ba jami'an tsaro sun tsare, sai ya leƙa ya ce, "Kai sha sha sha, kai nake son magana da kai." Yaya? To wannan shine ya kamata in har kai wani abu ne ga Allah, ka nuna bin umarnin Allah, shine kai wani abu ne ga Allah. Abinda Imam al-Busiri yake cewa, wa idza hallatil hidayatu qalban nashibat fi ibadati al-a'dha. Idan dai shari'a ta saukan wa zuciya, shaida a ga gabbai suna bautawa Allah. Amma muddin gabbai ba sa bautawa Allah, wallahi duhu ake shiga, jahilci ake shiga, bata ake shiga, ba daidai ake ba. Jama'a, Shehu Ibrahim ɗin nan, kamar da nake faɗa, ni na zauna da shi, na je Kaulaha, kuma wannan maganar da nake gaya muku ba wai a nan ba tsari ba, a Kaulaha ma na faɗe ta, na faɗe ta a Kaulaha. In kana so ka shiga YouTube yanzu da za ka gani ina faɗar ta, suna nan sun sa shi a YouTube. Na ce Shehu Ibrahim, na zo nan garin ina yaro kankane, yana gwarzo, yana da sanda, amma ba don yana buƙatar ta ba. Saboda ni, saboda da asuba in ya fito sallah asuba ya buga ta, duk garin sai an ji. Shi zai tada kan Shehu Ibrahim ya fito, Shehu Ibrahim ya fito. A tashi a je alwala a kan masallaci.
Bawan Allah nan yana zuwa masallaci, yana zuwa masallaci, har ta kai sandan nan tana taimaka masa saboda mai jikinsa ya so tsufa. Bawan Allah nan har ta kai sandan nan ba ta isa ki, sai ya dafa mutum ya dafa sanda ya je masallaci. Bawan Allah nan bai daina zuwa masallaci ba har sai da jikinsa ya yi rauni, bai iya zuwa masallaci sai an kawo mota. Ga Malam Zakari a nan, akwai wani tauzan shi ne yake girkawa a guje, yana bin motar ya je ya ƙofa masallaci ya buɗe Shehu. Wata rana wata Shehu ya shiga mota kunkuru, ba zan manta ba, tauzan baya nan, sai na ruga na bi motar buɗe Shehu. Na yi in buɗe, na kasa buɗewa. Shehu ya dinga murmushi saboda ba sabuwa ce, kunkuru ce. To can da Allah ya bani sa'a sai na buɗe, shine sai ya fito. Bawan Allah nan yana zuwa sallah, yana zuwa sallah, har lokacin da ya je Ingila bai da lafiya, da shi da Kabiru Fai da Imamu Hassan su suka yi jinyarsa. Shehu Hassan Cisse ya ce Imamu Kabiru Fai shi yake tada ikama, Imamu Hassan yana limanci, Shehu Ibrahim yana bin sallah daga zaune ko daga kwance. Wata rana an sa Shehu Ibrahim robobi na ƙarin jini da ruwa, sai Imam Hassan ya zo ya same shi kan gado, sai ya ce, "Jikana, yau ya zan yi ne?" Ya ce, "Kakana, me ya faru?" Ya ce, "Ba ka ganin abin da suka samu?" Ya ce, "To mene ne kakana, lafiya ake son ka samu." Ya ce, "To in lokacin sallah ya zo fa ya zan yi?" Sai Imam Hassan ya ce, "To kakana, ba sai ka bar sallah ba? Ai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha." Ya ce, "Ba sai ka bar sallah ba? Ai Allah bai dora mutum abin da ba zai iya ba." Shehu Ibrahim ya yi murmushi, ya ce, "Ka san ko Imamu na Maliki haka ya ce." Sai ya jawo masa wa'annan baitocin, ya ce, "Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'at al aqwali hakina masaba, yusalli wa yaqdi aks ma qala Malik wa asbabu salla wal ada'u al ashara." Yace Imamu na Maliki haka ya ce, wanda yake situation irin nawa, ba za ka iya alwala ba, za ka iya taimama ba, sallar ka batta ba tunda ka kai wani matsayi. Ya ce to magana huɗu aka yi, wani ya ce kada a yi sallar, wani ya ce a yi sallar in aka fita daga wannan halin a rama, wani ya ce a yi ba sai an rama ba. Ya ce to ni a haka wannan halin zan yi sallah. A wannan halin yana kan gadon asibiti bai da lafiya, shekarunsa 55, yana sallah, bai bar sallah ba. Kai ga ya mana taka hujjar da ka bar sallah ka ce a bar sallah.
Babu ita.
Ni dan gidan Shehu Ibrahim ne, in ban faɗa haka ba zamana da Shehu Ibrahim bai da amfani.
Allah shi ƙara lafiya.
Shehu Ibrahim bai bar sallah ba. A Kaulaha na faɗa, ba wai a nan ba. Na ce duk wanda ya zo da abin da ba Shehu Ibrahim ya zo da shi ba, duk wanda ya kauce wa abin da Shehu Ibrahim yake yi, wallahi ba za mu saurare shi ba. Kowaye.
Insha Allah.
Kowaye, in dai ka kauce wa abin da Shehu Ibrahim yake yi, ka zo da wani abu daban, ba za mu saurare ka ba. Domin mu Shehu Ibrahim, kaga Shehu Ibrahim ɗin da ba abin da Usman ya yake cewa, wani sahabinsa ne, wani masoyinsa ne na kud da kud, ya ce kai bara in gaya muku, kan ku ga muna bin Shehu Ibrahim haka ku yi zaton wai kawai bi ta zai zai muke yi. Shehu Ibrahim ɗin abin da ya sa muke bin sa, mun ga ya riƙe shari'a. Da Shehu Ibrahim zai shigo masallaci ya sa kafar hagu, wallahi za mu tambaye shi, dan mai manzan Allah kafar dama yake so mai shigarwa, kai ka shigar da tawo? Almajirinsa ne, manya-manyan almajirin su suke gaya masa haka. Da zai shigar da masallaci da kafar hagu, za su ce dan mai manzan Allah da kafar dama ya shiga, kai ko da kafar hagu? Wanda yake almajirin wannan ne zai ce wai shi ba zai sallah ba? Shehu Ibrahim abin da ya sa ga sallar kabadu, ba mu muku magana sallar kabadu. Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce ubangida na manzan Allah, duk abin da ya shi yake, abin da ya bari shi yake bari. Ba ni da ubangida sai manzan Allah, duk abin da ya shi zan yi. Saboda haka Shehu Ibrahim ya gama sanin cewa manzan Allah sallar kabadu yayi ita yake. Akwai almajirinsa Usman Ture, wanda duk abin da nake faɗa malam Zakari ya san haka ne. Ya riga Shehu Ibrahim zuwa aikin haji. Da ya je sai ya ga ana kabaru, ya bincika sai ya samu ai ga ta asibitin sai duk akwai sallar kabaru. Sai ce to dan me Shehu Ibrahim bai kira mu ba? Saboda tun daga Misira har ƙarshen Senegal duk sallar ake yi. Da ya dawo ya sai ya samu Shehu Ibrahim ya gama raful mala amma rafa wa qabara ibda bi sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo ya gaida Shehu Ibrahim, ya gaya masa wannan maganar, ya yi ci goro a can, ya ci burin in ya zo zai ce da Shehu Ibrahim, lalle Shehu Ibrahim ya samu dinga kabalu. Da ya zo sai Shehu Ibrahim ya ɗauki Raf'ul Malam ya ce, Usman Tura baka na wallahi ka ga wani ƙoƙari da na yi. Sai ya duba ya ga Raf'ul Malam amman rafa wa kabaza, sai ce na san ai haka wallahi Shehu Ibrahim ka ji tunanin da na yi, da na je na ga ana kabru a Makka, sai na ce dan me baka samu yin kabaru ba? Aka zo ana kabarin nan, mutane suka kwarzabe yan kabaru, aka rinka yi masu kiɗa, ana takkai, ana yan kabaru, ɗan kabaru kare ne, waye waye. Shehu Ibrahim ya ce ku haƙura, kuna kan gaskiya. Da yake akan gaskiyar ake, yaya yau, yaya yau kabaru ba ne ma ake ma a iya kabarin ba? To wannan shine Shehu Ibrahim. Shehi ne na malantaka, shehi ne da yake aiki da Alkur'ani, shehi ne da yake aiki da hadisan manzon Allah, shehi ne da yake da ilimi wanda ya je birnin Misira. Tun da ake a Misira ba a taba ganin malamin da ya je aka yi da malami ba ne sai Shehu Ibrahim. Tun da aka gina Jami'ar Azhar wajen shekara 1000, ba wanda ya taba limanci a wajen ba ko in ba Shehu Ibrahim ba. Shehu Shaltut shi ne ya sa masa Shehu Islam. To saboda haka yaya kai kana almajirin wannan ka ce kai jahilci shine guzurinka? Abinda na faɗa a Kaulaha wannan maulidin, na ce addawalhu, na faɗa na ce almajirin Shehu Ibrahim abubuwa uku sun kama shi. Na farko, ya zaƙe wajen ibada, domin ko Shehu Ibrahim abinda muka yana yi kenan da azumi. Shehu Ibrahim ne ya ce qawaniyal mannanu fil asfari falastu muhtajan ila al-iftari fi Ramadan ghaiban aw hadiran wa in maridtu aw ajid safira. Yace mannanu Allah qawani ya karfafe ni fi Ramadana, a cikin watan Ramadan, falastu muhtajan, bana buƙatuwa, ila al-iftari, zuwa ga in sha azumi. Shehu Ibrahim bai taba shan azumi ba na Ramadana. Fi Ramadana, ya ce a cikin Ramadana, ghaiban aw hadiran, ina zaune gida ko ina halin tafiya, wa in maridtu, ko rashin lafiya ne bata taba kama ni wacce ta hana ni yin azumi ba, wa in ajidda safira, ko kuma tafiya mai tsanani ba taba sa na sha azumi ba. Kai almajirin wannan kace za ka yi wasa da ibada? Ka yi wasa da ibada? Mutumin saboda neman yardar Allah, awa nawa Shehu Ibrahim, awa 2 ya haƙuri yake yin bacci, awa 2 yake yin bacci. Ya ce awa 2 nake bacci, daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe, da ƙarfe 2 zuwa 4. Idan ban samu bacci tsakanin ba zan sake bacci ba. Wannan ba a san da wannan ba sai da ya kai ɗan shekara 75. RY a Ingila shine likitansa. RY ya yi wa Shehu Ibrahim allura wacce zai awa 7 yana bacci. Bayan awa 2 sai Shehu Ibrahim yana ta tilawa Qur'ani a cikin ɗakin sai asibiti. RY ya je ya sami Imam Hassan, ya ce Imam Hassan, ya kai ya kuka yi wannan, kuka bar wani mutum ya je tare Shehu Ibrahim suna can suna magana? Ya ce a'a, ba ni ba ne, ba ni ba ne. Da shi da shi suka taso suka zo ɗakin Shehu Ibrahim, sai suka sami yana tattala wasu ta Alƙur'ani. Sai Shehu Ibrahim ya ga hankalin Arwa ya tashi. Shehu Ibrahim ya ce Hassan, tambaye shi me yake damunsa. Sai ce ka gaya wa Shehu allurar da ne masa sai an yi awa 7 ake bacci, amma awa 2 gashi ya tashi yana karatun Qur'ani. Sai Shehu Ibrahim ya ce da shi gaya masa tun ina ɗan shekara 30 na hana kaina bacci in ba na awa 2 ba, saboda abin da nake so a cikin awa 24 ba zan iya gama shi ba. Ka duba wannan, wannan fa magana ce ta ibada. Shehu Ibrahim, Imam Hassan ya ce abubuwa huɗu har ya rasu bai daina su ba. Bai daina sallah ba har ran da ya rasu, bai daina karatun Qur'ani ba har ran da ya rasu, auradu nasa na ɗariƙar Tijaniya bai daina su ba har ran da ya rasu, bai daina umarni da a riƙe Qur'ani da hadisin Annabi ba har ran da ya rasu. To kuma wani mutum ya zo ya ce da mu a ƙona ma littattafai wai suna hana sanin Allah, sai dai Allah ro.
Gaskiya.
To Allah da ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, ina za ka san sanin Allah in ba cikin Alqur'ani ba? Ina ka samu la ilaha illallah in ba cikin Alqur'ani ba? Ina ka samu al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin in ba cikin Alqur'ani ba? A ce kuma a ƙona littattafai wai suna hana sanin Allah? Ba dai Allah ba, ba sai sanin Allah ba, sai dai sanin rashin sanin Allah ro. Jama'a, wallahi samari, ku yi hankali da kanku.
Ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta malantaka. Na biyu, na ce wanda yake almajirin Shehu Ibrahim lalle ya zama mai kyakkyawan hali. Almajirin Shehu Ibrahim bai kamata ya zama mai mummunan hali ba, saboda ni ban taɓa ganin mai kyakkyawan hali Shehu Ibrahim ba. Duk abin da manzon Allah ya yi na kyakkyawan hali, Shehu Ibrahim ya yi ƙoƙari ya kamanta shi. Saboda halayen manzon Allah ba mu'jizarsa ba ce, halayen manzon Allah ba hususiyarsa ba ce, kowa zai iya yi amma kowa zai iya ki.
Gaskiya.
To Shehu Ibrahim ya ce shi a wajensa shi bai da ubangida sai Shehu Ibrahim. Idza sar khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Shehu Ibrahim shine manzon Allah, shine ubangida na, idan ya tafi baya yana ɗauke kafa ina ɗorawa. To ka tun da haka ne, aikin ai ba ɗan kaɗan ba ne, tafiyar tana da tsawo. To jama'a, ina fata za mu la'akari abin da ake taken wannan taro shine taron a kwamitin gyaran tarbiyya da aƙida. A cikin tarbiyya na ja hankalin matasa da a tashi a koyi sana'a, a rinka sana'a, ba a kyamar sana'a. Duk ƙanƙantar sana'a ka, koda ya san masai kake, wallahi tana ƙanshin ɗan goma idan ka haɗa ta da maula. Yawwa, in ka haɗa ta da maula, wallahi ya san masai ƙanshin ɗan goma yake. Saboda manzon Allah ya ce wajibi ne kowa ya sadaka. Aka ce manzon Allah, to ko in mutum bai da shi ba? Ya ce ya yi aiki ya samu ya rage ya taimaka wa mara shi. Saboda haka yan uwa samari, ku yi ƙoƙari ku tashi ku nemi sana'a. Ina roƙon mai girma kantoma, gashi Allah ya kawo mana, a zo mana a jawo mana da hanyoyin koya wa matasa sana'a a garin Batsari. Ranka da ina tabbatar maka da cewa samarin nan suna jin magana ta, kuma shirye suke da idan aka kawo musu hanyoyin sana'a za su ƙara shiga su koya su rinƙa yi. Ranka ya daɗe, da Allah ya halicci Annabi Adamu, saboda baya son 'ya'yan su ci baya, sai ya koya musu sana'a 1000, ya ce ka koya musu kada su ci da addininsu. Na yi bayanin yadda ya kamata mutum ya zama da iyalansa. Na yi bayanin yadda ya kamata a wajen tarbiyya, duk da yake ne ban taɓa yara ba, amma wani lokaci zan taɓa yara. A wajen aƙida kuma ga bayanin da na yi. Saboda haka ɗan uwa, ina so mai girma kantoma a gabatar man da godiya wajen Alai Shehu da ɗan kwamitinsa na wannan tsari da ake da shi na gyaran aƙida da tarbiyya. Kuma ina da tabbatar muku da cewa duk lokacin da aka nemi in zo, zan zo. Kuma ina so in tabbatar wa da mutanen Batsari cewa addinin Musulunci abu ɗaya ne, babu yadda za a yi a samu bambanci tsakanin musulmi da musulmi. In aka samu, magana ce ta san rai ko kuma wata buƙata. Tunda Allah mu ɗaya ne, Annabi Muhammad shine annabi mu, Alqur'ani shine gidan kowa, hadisan Annabi ingantattu da su kowa ke tutiya, tsarin ibadan mu ɗaya ne, Ka'aba muke dosa, muna haɗuwa a Makka, da azumi muna azumi tare, duk abubuwa. To duk wani abu ba wannan ba sunansa ɗan rakiya, bai kamata ya raba mu ba. Ya kamata mu ɗauki mataki na haɗa kai, mu ɗauki mataki na ƙaunar juna, mu ɗauki mataki na mutunta juna, mu ɗauki mataki na tafiya tare. Duk wani abu wanda ba wannan ba, Shehu Ibrahim bai koya mana shi ba. Jama'a, ina son sanar da ku, Shehu Ibrahim shi ya ba da shawara aka kafa Rabitatul Alamil Islami ta Makka. Shehu Naziru shi ya gaya man wannan da bakinsa. Aka ce ya zama shugaba, ya ce a'a, ni ina Senegal, headquarter tana Makka, ya zan zama shugaba? Aka ce to ka zama mataimakin shugaba, ya ce a'a, a fannin dai uzu tasisi, founder member, har ya rasu founder member ne na Rabita. An taba ganin Shehu Ibrahim ya je Maka ya sake sallah ko ya yi sallah shi kadai? Bai taba yi ba. Saboda haka jama'a, ya kamata mu dawo mu yi aiki da karatu ba san ranmu ba, mu yi aiki da karatu ba san ranmu ba, mu haɗa kanmu mu zama abu ɗaya, mu fahimci junanmu, mu mutunta junanmu. Allah ɗaya muke bautawa, Annabi shine shugabanmu. Saboda haka saɓanin fahimta bai kamata ya sa mu samu rarraba juna ba. Wannan idan muka yi, mu za mu ci gajiyar wannan. Idan ko muka ce za mu rarraba, shikenan, wanda ya rinka yin wannan kallon uku kwabo, to mu fa za mu ɗanɗana kuɗa ku.
Amma ba daga Allah ba ne, ba daga Annabi ba ne, ba daga jagoran Shehu Ibrahim ba. Jama'a, saboda akwai limamai da aka gayyata daga nisan wuri, bai kamata in ci gaba ba, ya kamata in tsaya nan in sake jaddada godiya a wajen kwamitin da ya shirya wannan a taro na gyaran aƙida da tarbiyya. Allah Ubangiji ya gyara mana tarbiyyar matasanmu. Kuma waɗannan maganganu a fahimci cewa babu wani mutumin da muke ki. Ana magana da sunan musulunci ne, a fahimci wannan. Ni yadda manzan Allah yake da ita akan Sayyidi Abubakar, ita ce akan Abu Jahil. Mu fahimci wannan. Sharuɗ zan maimaita wannan. Ni yadda manzan Allah yake da ita akan Sayyidi Abubakar, ita ce yake da ita akan Abu Jahil da Abu Lahab.
Gaskiya.
Amma bambancin Abu Jahil da Abu Lahab da Sayyidi Abubakar, Sayyidi Abubakar ya yadda ya bi abin da ke daidai, Abu Jahil ya ƙi aikata abin da ke daidai sai abin da ransa yake so. Amma Annabi ba ya da wani abokin gaba, ba ya ƙin kowa, masoyin kowa ne. Saboda haka wanda yake bayani a madadin manzan Allah ba yana yi ba ne dan ya ki wani, a'a, yana yi ne domin ya keɓo ya yi nasiha. Manzan Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya zama mumini cikakke sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. In dai na yadda abin da Shehu Ibrahim yake kansa na tamassuki da shari'a daidai ne, to ya kamata in so wa ɗan uwana. Saboda haka idan Allah ya sake tara mu wani taro, zan kawo baitoci wanda Shehu Ibrahim ya yabi malaman Kano, me yasa ya yabe su. Ba zan tsawaita ba, zan tsaya a nan. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tambaya ɗaya ko biyu sai a yi addu'a, ni mai mana addu'a. Bismillah. Sharif, bismillah. Aha, babu kenan ko? To, ina hau, aha.
Akwai kalmomi da kai amfani da su guda uku, liman. Wahdatul wujudi da ittihadu da batiniya ɗin. Ina ganin matasa ya kamata su fahimci me ake nufi.
To, abin da nake nufi da wahdatul wujud, akwai samari, akwai wani, in ka duba WhatsApp, akwai wasu samari suna nan, waɗanda waɗannan samarin ire-irensu ne suka riƙe kwalbar giya, suka ɗora a kan Alƙur'ani, kuma ga hoton Shehu Ibrahim.
Ƙwarai.
To su ne suka fito da wannan, suke cewa wahdatul wujud. Babu time da na fito muku da shi, amma duk samariyan suna da shi. To wahdatul wujud, Shehu Ibrahim baya kiran wai wahdatul wujud shikenan duk komai ya zama ɗaya, bishiya Allah ce, bango Allah ne. Shehu Ibrahim baya kira ga wannan. Abin da Shehu Ibrahim yake kira a kansa, Allah ɗaya ne. Da zaran an samu wani abu ba Allah ba, to wannan abu ya tashi daga layi. Allah ɗaya ne. Da zaran an samu wani abu ba Allah ba, to wannan abun ba hanyar Shehu Ibrahim ba ce. Batiniya shine ka ɓoye wani abu mara kyau, ka bayyana wani abu mai kyau. Shehu Ibrahim baya da wani abu underground wanda ya ɓoye, wanda baya son ya faɗe shi. Ko menene shi yasa na faɗa, na ce ya kamata a ba mutane dama su yi tambaya akan abubuwan da ba su gane ba. Al-ittihad kuwa, wai Allah ne ya shiga cikin wani abu ya zama abu. Su ne masu hululi, wai Allah ya shiga cikin abu ya zama abu. To Shehu Ibrahim ba akan wanda yake kira ba, yana kira akan, shi yasa ba a ce al-ilmu billahi ba, al-ma'rifatu billah. Allah ɗaya ne, ya fi ƙarfin idon mutum ya gan shi, ya fi ƙarfin ƙwalwar ɗan adam ta sifanta shi. Amma abin da ake so ka fahimci, ka yadda akwai shi kuma guda ɗaya ne dal, ba biyu ba ne. Wannan shi ne. Ina fata an fahimci wannan. Wannan tambaya ina fata kada mutum ya ga abin nan ɗin kansa.
Akwai wasu
Yes. Kaga babu, to yawa. Kuma na fi so Allah ya sa saurayi ne. Yawa. Yawa, ina jin ka. Go ahead.
Wato gafata malam, tambayar ke gare ni.
Na'am.
Dama ajiye ta na yi. Na ƙi tambayar kowa kuma sai dai kira.
Fine, na koyi murna.
Shi yasa sau da yawa idan ka zo majalisi na fi zama ma wato sai ka.
Allahu akbar.
Gefen ka ban taɓa zama.
Allahu akbar.
Saboda so nake in ka ɗora ni ga hanya. Ya zamana na gane ka cicif.
Right.
Ko alƙiyama in na ganka zan iya gane ka.
Right, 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 right.
Wani al'amari ne wanda ke faruwa sau da Yawa waɗanda suke suka a kanmu da shi suke kafa hujja, kuma ba mu isa mu kare kanmu.
To.
Da muka taso, wato mun iska maulidi ana yin shi na gama. Ba wanda ya isa ya soke shi. Karance karance ne za a yi kuma a ba da tarihin Annabi. Sai dai amma kan abin da ya shafi zagaye na maulidi nan da ake, za a ga an faɗi kafin sallah azahar. A yi ta zagayen nan. Ana cikin zagaye azahar ta yi ba a kai sallah. La'asar ta yi ba a tsaya cikin sallah. Wasu ba su sauka har sai bayan magariba har lokacin isha'i. Sannan mutum zai je ya zauna ya haɗa sallolin nan guda huɗu. To ya kasance yau ka yi magana akan abin da ya shafi sallah. Manzon Allah bai wasa da ita.
Bai ba.
Sheikh Inyass bai wasa.
Bai ba.
Wannan nake so in ji wani jan kunnuwa za ka yi muku ko ƙarin bayani.
To jama'a, ina fata an ji tambayar wannan ɗan uwa. To a saurara. Da farko ina so in sanar da mu cewa maulidi kullum, kamar yadda wanda yake bin jawabi na ya san ina faɗa, ba wajibi ba ne. Maulidi ba wajibi ba ne, amma maulidi kaya ne na nuna soyayya ga abun so, kaya ne na nuna darantawa ga mai daraja. Kowa gwargwadon yadda zai iya zai yi, kowa gwargwadon damar da ya samu zai yi. Zan ba da misali a nan. Sabon manzan Allah, saboda nuna masa soyayya, akwai wanda ubansa ya gaya wa Annabi bakan magana, ya je wajen Annabi ya ce, "Annabi, a ban dama in kashe abun banza." Yaya? Eh, ina fata mu lura.
Na'am.
Kaga wannan soyayya ya nuna wa Annabi ta mai layin abin da zai iya. Darata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah yayi kaki ya tofa, sahabbansa tafiya suke shafa a fuska saboda nuna darata shi.
Ƙwarai.
Idan ana masa aski, layi ake bi a raba wa mutane gashi, ɗaya mai ɗaya, mai biyu, mai uku, mai huɗu. Kaga wannan daratawa ne. Mu za mu iya haka? Wannan damar ta wuce mu. Amma darata manzan Allah da san manzan Allah da bin manzan Allah, na uba ba zai ɗauke wa ɗa ba, na kaka ba zai ɗauke wa jika ba, namiji ba zai ɗauke wa mata ba, na mace ba zai ɗauke wa mai miji ba. Kowa sai ya yi nasa. Sarki na sarki ba zai ɗauke wa talaka ba, na ciyaman ba zai ɗauke wa talaka ba, na talaka ba zai ɗauke wa ciyaman ko kantoma ba. Kowa sai ya ga girmansa, ya yarda da abin da ya zo da shi, ya me ya girmama shi. To maulidi da ake yi, na sha bayani. Maulidin zagaye, ni ina da gyare-gyare a kansa. Gyaran farko, masu maulidin zagaye su yi ƙoƙari su raba tsakanin mata da maza. Akwai kuskure a ciki. Ya kamata a raba tsakanin maza da mata. In ma ba a yi na mata daban na maza daban ba, in makaranta ɗaya ne ɗaya, to a samu gap tsakanin maza da mata. Saboda mi? Manzon Allah ya ce tsakanin mace da namiji a nisanta su kamar fetur ne da wuta. Abinda ba ka zato a wannan gwamutsan, a wannan cakuɗa, sai a yi shi. Kai ne dalili. Tunda Annabi ya ce ba'idu bainal anfasil mutaba'idain, ku nisanta tsakanin numfashin mace da na namiji. Ba a yadda a yi cakuɗe ba. Sharif, littafin da nake cewa zai fito nawa kwanan nan in Allah yadda, na faɗa na ce Shehu Ibrahim bai yadda da duk wani cakuɗi ko gwamutsa ko ainihin zama guri ɗaya da namiji da mace za a yi a jalabiyai ba. Shehu Ibrahim ya ce bai yadda ba, bai yadda mace ta zo ta ziyarce shi ba, sai dai in group ne nasu ya zo ya ziyarce su, amma mace ɗaya ta zo ta shigo mai ɗaki, ya ce bai yadda ba, baya halitta. A janabiya a janabiya ce. Ya ce bai taɓa zama da wata mace ba in ba matarsa ba ko kuyangarsa. Saboda haka babu dalilin da wani mutum zai ce wai mace za ta zo ta gaida shi ko mata za su zo su gaida shi. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Babu abin da zai sa a haɗa maza da mata. A duba masallacin Annabi, a duba tsarin da manzan Allah ya faɗa a kan tsarin sallah, cewa aka yi mafificin sahun mata wanda ya zamanto ƙarshen ƙarshe.
Saboda ba a san me su zamanto suna kusa da maza. Mafificin kuma sharrin sahun mata wanda yake gaba. Abin da ya sa manzon Allah shi ya san ɗan adam, shi ya san maganin zaman lafiyar ɗan adam. Akwai lokacin da aka samu me kunci, sabai ba su da sutura ta sawa, wani ɗan mayafi zai sa, to ɗan al'aurarsa haka tana ana ganin alamarta. To fitsararrun mata sai shaidan ya ziga ya sa masu su je daga gaba saboda su ringa kallon wannan tudu-tudun.
La ilaha illallah.
A zamanin annabi aka yi wannan. Kai ka ci maganin da za ka ce ba za a yi wannan ba? To ina da suka, ina fata masu maulidin zagaye sun raba tsakanin maza da mata. One.
Na'am.
Na biyu, duk abin da za a yi harkar ibada in lokacin sallah ya a bashi, a je a yi sallah. Babu dalili da za a ce dan ana maulidi ba za a je a yi sallah ba. In aka yi haka an saɓi Abul Abbas, an saɓi Shehu Ibrahim, an saɓi manzan Allah. Ba a yi abin da suka zo da shi ba. Shehu Ibrahim in sallah ta kai kawai tashi ake gani yayi sai je a je a yi sallah. Kuma duk wanda Shehu Ibrahim ya rena, in dai lokacin sallah ya zo baya wasa da sallah. Sai dai kawai idan ganin Shehu Ibrahim ya bai san shi ba, ko bai zama da shi ba, ko bai rene shi ba. Amma mu da Shehu Ibrahim ya rena, mu ba mu ga yana wasa da sallah ko ba za mu yi ba. Kuma duk inda muka ga ana wasa da sallah za mu ce ba a yi daidai ba, a gyara. Saboda haka masu maulidin zagaye, in azahar ta kai a tsaya a yi azahar, in la'asar ta yi a tsaya a yi la'asar, in magarba ta yi a tsaya a yi magarba. Baya halitta wani mutum ya haɗa sallah biyu in ba da ya zo da shari'a da hujja ta shari'a ba. Hujja ta shari'a kuwa ka zamanto tafiya ta kama ka wacce ta kai ƙasar, kuma wajen da bikan sayu tafiyar taka ta yi tsanani. Wannan shine ɗaya daga cikin zantukan da aka samu a mazhabin Imam na Maliki. Amma kana ɗan Batsari, a garin Batsari za a yi zagaye a ce azahar ba a yi ba, la'asar a yi ba, ba a yi ba, magariba ba a yi ba. Shirme ake yi, ba yaba wa annabi ake ba, saba wa annabi ake yi. Wannan ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, mu rinka abin da za mu yi da ilimi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi.
Allah ƙara lafiya.
Duk abin da za ka yi ka sa karatu gaba. Duk abin da ake da ilimi aka ce jahilci za a sa gaba, kuskuren da za a yi a ciki ya fi daidai yawa. Ina fata na ansa wannan tambayar.
A saboda halin nisa daga mutanen da ke suka zo daga nesa, daga ƙauyuka, halin da ke ciki yanzu yana da kyau cewa za mu ba shugaban hukuma a ainihin abin magana domin ya yi godiya da wannan bako namu kuma ɗan garinmu kuma ko ainihin ga shehinmu a to mu da dai to shi kenan da shi ma na tafi ke cewa sai ɗan cewa wani abu ga dai lokaci yana kurewa ta da ya kamata a sallami jama'a.
A talakansa, ya yi godiya ga talakansa. Yau, go ahead, go ahead, ci gaba, ci gaba. Eh, malam, to malam Kabiru.
Alhamdulillah, a jama'a, a madadin mu sauran kwamitin gudanar da wannan al'amari, muna godiya ga Shehu, kuma muna godiya ga waɗanda suka amsa wannan kira suka halarci wannan wuri. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna godiya ga sauran matasa, musamman waɗanda suke jajircewa wajen cewa suna tambaya, kuma su tambaya, kuma tambaya mai amfani.
Gaskiya ne.
Kuma da fatan ita tambaya in mutum ya ta ba dan ƙashin kanshi ba, sauran ma kowa take amfana. Da fatan za ta amfani kowa.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka mu shugaban wannan kwamiti, shugaban wannan kwamiti a Shehu Mulki, Allah ya saka masa da alheri. Kuma Shehu ya bayyana mana shi yake ko yaushe aka kira shi ya sake dawowa. To bisa hakika mu ma kwamitin nan shirye muke tare da goyon bayan shugaban kwamitin nan, shirye muke za mu ƙara sake dawo da Shehu nan ba daɗewa ba, domin ci gaba da wannan abu bakin rai bakin mama. Wannan abu gwamnati ma ta shigo cikin shi tana yin shi, alhali kafin gwamnati ta fara, Shehu na Bilki fara wannan abu tare da taimaka masa mu ɓangaren mu da taimakon Shehu.
Alhamdulillah.
Shehu Allah saka masa da alheri. Saboda ka wannan abu kowa ji daɗin shi. Mutane da yawa na gefe gefe suna gaya ma akwai abubuwa da yawa da suke son Shehu ya magana. Na faɗa gaya ma wani Shehu ya ce akwai gaba nan gaba za a faɗi su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka ba an gama ba ne ba kenan. Akwai abubuwa da yawa da Shehu ya fara zazzabo su kenan wanda illa ma sha Allah. Allah saka mu Shehu da alheri, Allah saka mu Shehu da mulki da alheri, Allah saka mu kantoma da sauran yan gwamnati da shi kan shi Shehu da ya sa Gida yake ma ibn hubul huɗu ibn imani ko so san gani yana da cikin imani. Shan mun gode ya saka alheri a wuri ya kure saboda za a ci gaba da kan zo ma sai jawabi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai wanda shiri na wanda gobe Allah ya kai mu a ƙofar gidan a Alhaji Jibo Manjan, yana da kansa shehi shi zai gabata maulidin. Ana kai da kowa da kowa da ƙarfe 9 ya zuwa abin da ya sauka. Eh, 9 safiya, 9 safiya gobe Allah ya kai. Eh, insha Allah.
Sheikh Nasir Adam, shugaban kwamitin da ya tsara wannan taro a yau, limamin mu Imam Malam Isa na Batsari, sauran manyan baki da mutane da suka zo wannan wurin, assalamu alaikum. Hakika na ya farin ciki, na ji daɗi da Allah ya bani dama na zo a wurin, domin abin da na tadda abu ne mai kyau, mai daɗi, wanda kuma na tabbatar a tsarin shugabanci da ake, to tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, aikin shi ne aka taimaka mashi.
Gaskiya.
Domin faɗakar da jama'a, duk wanda Allah ya ba shugabanci su, nauyi ya hau gare shi ya ƙoƙari ya faɗakar da su, musamman abin da ake ganin yana tunkarowa na zamani wanda ba alheri ba ne ga jama'a. Wannan muna godiya ƙwarai da gaske. Mu aka taimaka ma ƙaramar hukumar Batsari, jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Don haka ba mu san iyakar godiyar da za mu ba a kan wannan faɗakarwa da aka tara a wannan lokaci. Kamar yadda malam ya bayani, hakika ilimi abu ne mai amfani ƙwarai da gaske, domin wannan bayanin da ya yi akan wa'annan mutanen da suka kawo wani sabon fajirci wanda ya zagaya a cikin duniya, wallahi ranar da aka rufe azumi a Kaduna, wallahi abin da Sheikh Dahiru Bauchi waɗi baki da baki kamar yana bin shi ƙwallo da ƙwallo.
Alhamdulillah.
Wannan ilimi ya kawo wannan.
Gaskiya.
Domin da akwai kuskure wajen ilimi da sai ka ji bambanci.
Gaskiya ne.
Amma muna ma Allah godiya da ya ba mu wannan hazikin mutum a cikin ƙaramar hukumar mu, ya tashi kuma yana cikin manyan malaman da ake alfahari da su a Najeriya, a duniya ma baki ɗaya.
Gaskiya. Allah ƙara lafiya.
Yadda kowa ya zo wurin lafiya, Ubangiji mai kowa mai komi, Ubangiji sarki rahama, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma duk lokacin da taro irin wannan yayi, ni ma a shirye nake in ba da gudunmuwa ta ta ƙashin kaina, ta mannan, sannan da ta ƙaramar hukumar Batsari. Allah saka alheri. Malam, Allah mai da ka gida lafiya. Sa ka samu iyalanka lafiya. Dukkan wanda ya zo wurin nan, Allah ya yi muku sakayya.
Amin. Allah ya amsa. Amin. Zama lafiya.
Ai alhamdulillah, da sai addu'a. Akwai wakilin gwamnan masu da ya halarci wannan bagiren, shi ma a matsayin saraki na ƙasar mu ba zai bari ba, da shi ne wakilin sarki kuma shi wakilin gwamnan masu, ko da dai sannu da zuwa ya ce mana.
La ilaha illallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai tarihi sosai, mai daraja, wadda wannan shehin malami kuma limamin masallacin Juma'a na Ƙofar Mata Kano, wanda ko ina an san shi, kamar yadda mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya faɗi, ba nan ba haifan Batsari muna alfahari da shi cewa haifan Batsari ne, an san shi Najeriya, an san shi duk ƙasashen duniya, kuma duk abin da za a yi na musulunci sai an san shi ciki. Kuma ga shi ya zo da kanas ta Kano, ya zo, dama Kano yake zaune, ya zo kuma nan Batsari mahaifar shi, ya zo ya yi mamu nasiha ta yadda yaran mu za su gyara aƙidarsu da mu manyan nasu. Kuma ya zo ya ƙara tsarkake mamu Ce ga da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga yadda kuma shi shehi ya ce na Kaula.
Radiyallahu ta'ala.
Saboda haka muna godiya ƙwarai yadda ya zo nan lahiya, Allah ya maida shi gidan shi lahiya, kuma duk wanda ya zo nan wuri lahiya, Allah ya maida kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum.
Amin. Fara lafiya.
Alhamdulillah, godiya ga Allah, mun gode ma Allah ƙwarai da gaske. Yan uwa, muna gode ma dukkan wanda ya fito da bagire.
Alhaji Allah bari a ƙarasa.
Muna ƙara yin godiya ga shugaban limamin mu Malam Ishaqa, yana nan wurin, da kuma babban shehin mu Malam Kashifu suna wannan bagire, da shehin mu a shehin Malam Zakariya da sauran yan uwa duka da ke nan wurin. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga abin da kuka yi. Muna albishir gare ku cewa shehi baya mutuwa.
Kai mutanen Gamzo ka ne?
Kuna ji na? Shehu baya mutuwa.
Kuna da website ne kuma? Kuna da
Shehu baya mutuwa. Wannan Shehu bai mutuwa. Ko ku tambaye ni yawa to shehi ya yi tarifai kuma ya ci wuri. Yanzu aka tafai shi wanda ke gare mu kanmu nan ba tsari Allah kawai sai aka shi wanda yana da wurinsa. Shi ko malami ya fi littafi to har abada baya mutuwa. Yana nan wurin. Allah ya ƙara mashi tsawon kwana, Allah ya ƙara mashi tsawon kwana, Allah ya saka alkhairi ga Shehu. Wanda ta sai mai guda gare shi.
Ƙwarai, Alai Shehu mai.
Shi ke ran wani tafiyar.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka yi magana aka ce gudunmuwa ko ta miya ce inda magana kuɗi ce kar ku sha kai. Ku tambayi in ba kuma ya tambaya, duk an tambaya sai ce nawa aka rage.
Allah. Allah akbar.
Wani abu ma sai dai mu ji yayi sanarwa gidan rediyo ne, katika ne, dukkan shi ba mu san lokacin da ya so ba.
Allah.
Allah ta mashi alkhairi da ƙara tsawon kwana. A saboda haka za mu ba liman ya rage wannan taro da addu'a.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Mani kenan.
Ya rayu da Shehu Ibrahim ba wanda ya ji labarinsa ba, ba za ta yi a ce a yi abin da Shehu Ibrahim bai yi ba kuma in saurara in ce eh in biya ni mai sha kiɗa. Idan dai haka to a gaskiya ban kyauta wa baba ba wanda ya ɗauke ni ya kai ni wajen Shehu Ibrahim. A Shehu Ibrahim abin da yake cewa, ina fata jama'a saurari wannan, yana cewa falam ara fi sharqil biladi wa gharbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhihi. Yace na zagaye duniya gabas da yamma, kudu da arewa, ni ban ga irin masoyana ba, almajirai na ba, amma fa fihi falakhihi. Wannan magana kake yadda da wuri kai bincike, ka je garuruwa ka samu almajiran Shehu Ibrahim, ka yi tsayin ka ga ya rayuwarsu take. Suna wasa da sallah? Suna wasa da azumi?
Babu.
Suna rigima da hukuma?
Babu.
Suna jayayyar ganin wata?
Babu.
Suna wasa da karantar da 'ya'yansu?
Babu.
Suna wasa da karatu?
Babu.
Mutane ne masu fasikanci?
A'a.
To fa fihi falakhihi, ka bincika duk duniyar da za ka je, almajirai na haka suka mutanen kirki. A nan garin ka ɗauko mutane irin su Liman Malam Ahmad Suleiman Suleimanu, ka ɗauko mutane irin su Baba, ka ɗauko mutane irin su Malam Namashi, ka ɗauko mutane irin su Malam na Bakiyawa, irin su Malam Ali Usudu, irin su Malam Yahaya, irin su Malam Goisu, ga su nan ga su nan. Dan Allah Alhaji ko kai zama da su, an taɓa ganin wasa a tare da su? To wayannan fa su ne example na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, su ne misali na wayanda suka san Shehu Ibrahim har suka tura 'ya'yansu. Shehu Ibrahim yana cewa salahu ahibba'i yaluqu li mubsirin bi ta habibillahi fawzan ala fawzi. Yace salahu ahibba'i, nagartar almajiraina, yaluqu balo-balo ne li mubsirin ga mai gani, ban ce makaho ba. Wanda yake da idon gani to ya san almajirai na nagartattu ne, don ba za ka gansu ko da rigar banza ba. Amma an samu wasu mutane sun sa kuros, sun tara suma, sun ɗauki kwalbar giya, sun ɗora a kan ƙur'ani, kuma sun kawo hoton Shehu Ibrahim. Anya wa'annan nasa ne?
Wa'annan nasa ne? To saboda ya ce salahu ahibai ya lu'u limubsirin, nagartar masoyana balo-balo yake ga mai gani. Wannan kuma albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, rabo ne akan rabo. Yana cewa wasana ilahi nafsiyad dahra la ura amiru ila ma laysa fi shar'i jaiz. Yace wasana ilahi nafsiyad dahra, Allah ya kare ni, ni Shehu Ibrahim, zamani na gaba ɗaya fala'ura ba za a ganni ba, amilu ina karkata ila ga abin da yake ma laysa fi shar'i jaiz, abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Shehu Ibrahim yake faɗa wannan ba. Fala'ura ba za a ganni ba ina karkata ga abin da yake bai halitta ba a shari'a. Shehu Ibrahim ya to a shari'a na Shehu Ibrahim ne? Sai mu dangana shi ga Shehu Ibrahim? Mutumin da baya sallah, mutumin da ba ruwansa da azumi, mutumin da liwaɗi ba komai ba ne a wajensa, mutumin da zina ba wani abu ba ne a wajensa, mutumin da cin kuɗin mutane ba komai ba ne a wajensa, mutumin da ƙarya ba komai ba ne a wajensa, sai a dangana wa Shehu Ibrahim shi dan ya zo ya dangana da Shehu Ibrahim? Abin da ya sa waɗannan bayanan idan ba waɗanda suka sani suka yi ba, ba za ku iya jin su ba. To wannan kuma a cikin diwa ne yake, a cikin littafan Shehu Ibrahim waɗannan maganganun suke. Duk nan malamai ne wanda suke jina sun san abin da nake faɗa haka yake. Shehu Ibrahim ya ce uhakkimu shar'al Mustafa fi qadiyyati wa sallamtu tasliman fi ami sawabiqi. Yace uhakkimu shar'al Mustafa, shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita nake sawa a gaba fi qadiyyati, akan abin da ya shafe ni ko shafi ƴaƴana da almajiraina. Ita ne in annabi ya ce a yi kaza shi nake, in ya ce a bar kaza shi nake bari. Wasallamtu, na miƙa wuya ga shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tasliman fi'ami, irin sallama wuyan nan na raƙuma a sawabi wanda suka tsere, ma'ana ana tafiya suka tsere, suka tsere wa junansu, ai sun san za su riga su kaiwa inda aka dosa. Wannan Shehu Ibrahim ne yake faɗar haka. Wanda ya ce shi son zuciyarsa ne ita ce za ta sarrafa aikinsa, wannan ya yi daidai? Za a dangana shi ga Shehu Ibrahim? In dai za a yi adalci, ba za a dangana shi ga Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim ya ce bi zahiri shar'i wal nuril mubini a rubu saliki na bila shakkin wala ribi. Ya ce bi zahiri shari'i, da zahirin shari'a, wa nurul mubin, da haske mabayyani, a rubu salikina, almajirai na nake masu tarbiya, bila shakkin, babu kokanto, wala ribi, babu wata tantama. Bi zahiri shar'i, babu wani hali da almajirai shi ko Shehu Ibrahim zai shiga a ce ya kauce wa shari'a. Wanda ya kauce wa shari'a za a dangana shi ga Shehu Ibrahim? Ya ce Shehu Ibrahim ya ce fanahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu. Yace fanahju sabili, tafarkin matafiyata, wadihun, tantarwai yake, liman ihtada, ga wanda yake shiryayye, wa qad khaba man yabghi wijaji, wanda yake neman karkata ta sai na karkace wa shari'a ya taɓe, wa ya wanda yake neman in ji wani abin da ba daidai ba to ya taɓe, ba zan bi ba. Yana cewa alini liman yaqaful amina wa innani shadidun wa sa'abun id uqadu ila al ahwa. Yace alini, ni mutum ne mai taushi, liman yaqaful amina, ga wanda yake bin tafarkin manzan Allah. Ko mai aka zo shi Ibrahim cewa yake la ba'as, la ba'as, la ba'as. Amma ni shadidun, mutum ne mai tsanani, wa samun mai wahalar a juya shi, in uqadu ila al-ahwa, idan aka nemi a jani ga son zuciya. Wannan fa shi yake faɗar wannan, kuma ko da bai faɗi wannan ba, ni kadai a Batsari, ba wai alfahari ba ne, magana ce akan layin godiya ga Allah, zan iya ba da shaidar waye Shehu Ibrahim, saboda ni na shekara 15 a gidansa, ina da damar in ce ga abin da yake, ga yadda yake, kuma a yadda. Balantana wannan abin da ya rubuta ne kuma abin da yake a kansa ne. Shehu Ibrahim yake cewa alhamdulillahi nasha'atu Tehran ma qultu fakhran bal nataqtu shakira. Yana cewa godiya ta tabbata ga Allah, nasha'atu Tehran, na tasa mutum ne, yaro ne mai tsarki, saurayi mai tsarki, gwarzo mai tsarki, tsoho mai tsarki, shugaba mai tsarki.
Ma qultu fakhara, amma ba dan alfahari na faɗi wannan ba, banda aka shakira, na faɗa ne dan nuna godiya ga Allah. Shehu Ibrahim ko budurwa bai taɓa yi ba, amma wasu sun zo suna cewa su almajiran Shehu Ibrahim ne, suna tara mata, suna fasikanci da su, wai komai ɗaya ne. Ya za a ce rayuwa a mai da ita rayuwar awakai? Ai ɗan akuya ne za ka je abin nan ya ke cewa da nan kara wajen sai da awaki, turaki ko turaku. Idan ka je ka taba ɗan akuya ka ce kai waye babanka, zai gaya maka? Me yasa? Saboda ba a ɗaura auren uwarsa da shari'a ba. Muddin muka ce ba za mu bi shari'a ba, to wallahi so muke mu koma dabbobi. Bal hum kal an'ami bal hum adallu sabila. Da zaran dan adam ya ce ba zai bi shari'a ba, wallahi ya fi dabba lalacewa da komawa baya. Samari, wannan ne abin da ake son a mai da ku, ku zama dabbobi, ku haifi 'ya'yan da ba a san waye ubansu ba, ko kuma ku a mai da ku ba 'ya'yan ubanninku ba. Wannan shi ake neman a mai da ku da sunan faida. Mutum ya tashi ya je Kaulaha mana. Saboda haka ina gayyatar duk ɗan Batsari wanda yake da dama ya je Kaulaha ya ga yadda ake, ya je ya ga masallacin Shehu Ibrahim, ya ga yadda ake sallah a Madinati Kaula. Kai wallahi in ka je za ka ɗauka sallolin nan an ƙara su, kamar ba su da wani aiki sai sallah. Amma wani mutum ya zo ya ce wai shi almaji Shehu Ibrahim ne baya sallah, kuma har kai saurayi da kake da ake da buri gobe ka zama jagora, kuma ka ce ka saurari wannan maganar. Kai da ake son ka zama mai tsarki saboda ka haifi masu tsarki a tare da kai, kai ake son ka zama ƙazami, a ɓata ka da zina, a ɓata ka da luwaɗi. Me za ka haifa an ba ƙazanta ba?
Tabbas.
Ana neman a lalata rayuwarka. Kana da kyakkyawan makoma, kana da kyakkyawan mutunci, an haife ka da sunnar Annabi, malamai sun yi addu'a, amma ana neman a mai da kai akuya, a mai da kai jaki, a mai da kai ga kanan ba a san me ciki ba, kuma a ce wai da sunan Shehu Ibrahim. To ba dan Shehu Ibrahim din da Nasiru ya yi zama gurinsa ba, ba kuma Shehu Ibrahim din da Malam Zakar muka yi zama tare a wurinsa ba. Shehu Ibrahim yana cewa ma qad jalastu safihan wala ma ashab siwafuhu liqawmil ulama. Yace tunda nake ban taba zama da shashashan mutum ba, ban taba zama da shashasha ba jahili, ban taba zama da wani mutum ba in ba babban malami ba. Duk inda ka ji ni za ka ga manya-manyan malamai su ne almajirai na. A nan garin cewa Shehu Adamu shine babban almajirin Shehu Ibrahim ya isa nuna Shehu Ibrahim da malamai kawai yake tafiya. Saboda haka in kana son ka samu misali, waɗannan za ka ɗauka. A'a, ba addinin da kai ka girme shi ba, ba addinin da kai ka girme shi ba ko a zamanin ka aka same shi, wannan bai kamata ya zama addini ba. Shehu Ibrahim, to mu saurara ga maganar cikin hadari a nan. Nafa Shehu Ibrahim yana cewa nafa niyal ashrar taha wa saqani rijalut tuqa war rushd wal ilmi wal fawzi. Mutanen banza manzon Allah ya kora man da su, ba ni ba su a duniya, a lahira ma ba ni ba su. Allah ya koro man da me? Rijalut tuqa, mutane masu cin tsoron Allah, wal rushd da shari'a, wal ilmi da ilmi, wal fawzi da samun babban rabo. Jama'a, a nan ya kamata in tsaya saboda lokacin sallah. Mu yi sallah, abin da duk za a yi bayan an yi sallah. Da wannan ne nake cewa Allah Ubangiji ya Batsari jagoranci, Allah Ubangiji ya taimaki samarin Batsari da shugabannin Batsari, Allah Ubangiji ya mana jagora. In an gama za a karasa. Assalamu alaikum.